Abin da yake da mahimmanci mutane su gane shine shi tsari na gwamnati a Iran tun bayan da aka yi juyin juya hali na 1979, shekara 47 yau kenan, ya ba da dama a irin wannan idan ta faru akwai layuka da ake bi na yadda za a ci gaba da tabbatar da tsarin. So da haka shi tsarin da aka kafa na Jamhuriyar Musulunci din shine babban abin da ya fi mahimmanci fiye da ko menene da za a je a dawo. Domin tun da aka kafa ta dama ta kasance ƙasa ce wanda ba ta shiri, ba ta ga maciji da su waɗannan abokanan gaban nata. So da haka sun san da cewa irin wannan abin zai iya zuwa ya je ya dawo. Mafi mahimmanci shine a tabbatar tsarin ya ci gaba da faruwa. So abin da zai je ya dawo yanzu dai su in ka kalli ta fuskar Amurkan da Isra'ilan, babban burinsu a cikin Iran ɗin shine a samu sauyin gwamnati, shi wannan tsarin a kawo ƙarshensa, su samu su prime minister ko su shugaban ƙasa ko dai wani dai irin wancan da aka je aka saka a Syria wanda dai sai abin da suka gaya masa. Ita kuma shi yasa ga tun daga jiya ɗin da suka kai harin ba su sake kaiwa ba, domin suna da hanyoyi da yawa da suke son su cimma wannan burin nasu. Yanzu harin da suka kai dama kai tsaye shi suka kaiwa da wasu sauran jami'an gwamnati da sojoji. Haka idan suka ce sun kashe Ayatollah, to a tunaninsu za su iya zugo waɗannan 'yan zanga-zangar su fito sai su ce ku karɓi gwamnati, a tubure ƙasa ta a tada hautsini. To amma kuma sai suka ga abin ba zai yi ba, saboda tun da labarin ya fito fili yau da asuba, yanzu haka a manyan birane za ga akwai mutane dubun dubata miliyoyi sun fito suna zanga-zanga bayan da suka samu labarin an kashe Ayatollah. So kaga rashin goyon bayan 'yan ƙasa zai tsaida su. A fuskar ita kuma Iran, abin da zai biyo baya shine dama ta faɗi cewa idan aka mata hari za a yi ta ta ƙare. So tun ajiyan ta fara nuna alamu tun da ta kai hari zuwa ƙasashe bakwai wanda dukkaninsu suna da sansanonin soji na Amurka. So da haka ita Iran a yanzu za su ƙoƙarin su sun kare wannan tsarin da na fara gaya maka na shi wannan Jamhuriyar Musulunci din ka a zo a kifar da shi. So haka za su yi duk abin da ke yiwuwa a hannunsu na yaƙi a zo a yi don kare wannan tsarin.
To yanzu me ake hasashen gani a yankin Gabas ta Tsakiya kenan?
To a Gabas ta Tsakiya abin da ake tunanin zai biyo baya yanzu shine al'amura za su ci gaba da dagulewa, domin Iran ba ƙaramar ƙasa ba ce, kuma tana da wato ƙawaye, ba wai ƙasashe ɗin ba, tana da ƙawaye waɗanda taɓa ta ɗin zai sa su ma ɓangarorin abubuwa zai shafi al'amuran da ya shafi dagulewa a Gabas ta Tsakiya. Misali, ka ɗauka ta fuskar zaman lafiya ɗin. Yanzu dukkanin waɗannan ƙasashen da aka yi targeting wanda suke karɓar sojojin suke da sansanonin sojin Amurka, kaga jirage sun daina tashi, al'amura sun tsaya cak. So da kaga akwai zaman ɗarɗar ko da yaushe. Na biyu, harkar tattalin arziki din, idan yaƙin ya ci gaba da ɗorewa, harkar mai wanda kaso 20 ko sama da haka na cikin 100 na man duniya daga yankin yake, so kaga za a samu tsaiko, tattalin arzikin duniya zai samu gurguncewa, za a samu tsadar kayayyaki da dai sauransu.